Ma'aikatar Lafiya haɗin gwiwa da Hukumar Kiwon Lafiya ta Jihar Zamfara da Asusun Tallafa ma Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya sun shirya taron tunawa da ranar shayar da yara nonon uwa zalla na duniya. Kwamishinan Lafiya na Jihar Zamfara, Alhaji Abubakar MC Tsafe, ya jaddada aniyar gwamnati na tabbatar da shayar da yara nonon uwa zalla a cikin jihar. Daraktan zartaswa na Hukumar Kiwon Lafiya ta Jihar Zamfara, Dr. Tukur Ismail, ya bayyana shayar da yara nonon uwa zalla a matsayin ɗaya daga cikin muhimman ababen da ke gina jikin yara. Da yake ƙaddamar da bikin, muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya ce gwamnati na iyayenta na ganin ta samar da kuɗaɗe a ɓangaren kiwon lafiya.
Ba don kuwa da ba mana tsaye. Abinda wannan yini na yau ke faɗa duk duniya yana fara cewa mu tuna da ku, mu yi godiya gare ku da cewa albarka abinda kuka riƙa mu yau ga mu mun taso mun girma har muna ai jagoranta al'umma ta hanyar abincin da kuka bamu.
Wakilan asusun tallafa ma yara na duniya da Hukumar Lafiya ta Duniya da suka hada da Mr. Michael da Alhaji Yusuf Argungu sun yaba ma gwamnatin jiha na rashin gajiyawarta wurin tabbatar da shayar da yara nonon uwa zalla a cikin jihar.
Idan baki sani ba, ki sani. Idan kin sani, ki gaya wa wadda bata sani ba. Ana yi kowane wata, mata da mata sukan taru su fadakar da kansu akan shayarwa, rigakafi da sauran batu.
Madarar nono da ake ba wa yara ta ƙunshi abinci wanda yaro zai ci da ruwa mai tsafta da kuma kariya, inganta kariya ga garkuwar jiki wanda ke kare uwa da uba da kuma yaro na kashin kuɗin da suke yi na kai yaro asibiti.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da kayayyakin kula da yara sun yaba ma gwamnatin jiha bisa wannan aikin alkhairin. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.